Bibiyar mu a tashar mu ta Zinder TV Pentcat, za ku ji yadda zaman lafiya ya fara ɗorewa a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Daga baya kuma za ku ji yadda aka dawo da aiki a sabuwar ma'aikatar nan ta haƙo ma'adinai na zinare wadda take cikin jihar Maraɗi. Amma kafin mu shiga cikin shirye-shirye, muna tunatar da mai kallon mu, idan wannan ne zuwa na farko wannan tashar mu, da a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.
Najeriya sai Jamhuriyar Nijar, inda masana harkokin tsaro da sauran al'umma ƙasar ke ci gaba da tufa albarkacin bakunan su bayan da wasu mayaƙan 'yan tawaye suka amince su miƙa wuya ga hukumar mulkin sojin ƙasar. Wakilinmu a Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Mayakan tawaye fiye da 400 ne dai na ƙungiyar FPL da kuma MGRN suka ajiye makamansu da albarusai waɗanda suka hada da bindigogi samfarin RPGS da igwa-igwa da kuma harsashe na kowane nau'i. Hakan na nuni da mahimman matakan da ake ɗauka na yaƙi da matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar, wanda a cewar Farfesa Dikko Abdulrahman, masana harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci, ajiye waɗannan makamai da miƙa wuya da su mayaƙan suka yi na nuni da yadda kowane ɓangare yake nuna kyakkyawar niyya ta ganin an samu zaman lafiya a ƙasar ta Nijar.
Duka abubuwan da ya kamata yanzu mu gane shine cewa wayannan 'yan tawayen da sun ka aje makamai, in sun zo sun zamna an ka tattauna da su, za a samu daman fahimtar matsaloli wanda ƙasar mu take cikinta, musamman har a kiyaye duka irin abubuwa wanda ke iya kawo irin wannan tashin hankali. Nijar yau tana cikin ƙasashe wanda ake tamaha daga nan zuwa shekara 10 ko shekara 20 za mu shiga cikin wani lokaci na wadata. To wannan wadata ba ta gungun al'umma guda ɗaya ne ba, a ta ƙasa ce gaba ɗaya.
Baya ma ga waɗannan mayaka na ƙungiyoyi biyu da suka ajiye makamai, hukumomin na Nijar kuma sun yi kira ga dukkanin masu ɗauke da makamai na yankin Sahel da su bi sahu domin ci gaban ƙasashensu, wanda ake raɗe-raɗen cewa akwai yiwuwar shi kanshi shugaban ƙungiyar ta FPL Muhammad Salah ya miƙa wuya ga hukumomin na Nijar, duk da cewa akwai hukunci a kansa na janye masa takardar zama ɗan ƙasa. Abbas Abdulmumuni, masana harkokin tsaro ne a ƙasar ta Nijar, ya ce idan har Salah ya miƙa wuya ba zai zama wani abin mamaki ba.
Saboda ai da mayaka ne yake aikin, to duka mayaƙan sun aje, sun ce su sun karɓi kiran ma'aikanta, kenan bai yiwuwa ya yaƙi shi kaɗai. Zancen kamar na an cire mai zama ɗan Nijar, in ya tuba, ina tsammanin abu ne da ake dawa kan shi a sasanta, tun da dai ɗan ƙasa ne kuma ƙasa ya kamata ta kare duka 'yan ƙasa.
Sai dai tun ga mayaka na farko-farko da suka ajiye nasu makamai zuwa ga mika wuya na kakakin ƙungiyar FPL Idrisa Madaki, wata sabuwar muhawara ta barke a cikin ƙasar ta Nijar kan yadda ta kamata a yi da tsaffin mayaƙan, inda ra'ayoyi suka bambanta. Sai dai a cewar Farfesa Dikko Abdulrahman, masanin harkokin tsaro, ya kyautuwa a san cewa 'yan ƙasa ne suka ɓace kuma suka dawo kan hanya.
Ni ga nawa gani, zamnawa da su da tattaunawa da su da biya musu bukatoci wanda ya kamata a ce yau ana yi musu saboda a zamna lahiya ba laifi ne ba. Yau a nan Nijar babu inda ake cewa gari guda na al'umma guda ne, a'a. Na al'ummi duka 'yan Nijar, ko ina ka je kana ganin kasuwanci, siyasa, lakwal, duka ba wanda an ka ware. To wannan abubuwa duka abubuwa ne masu kyau, kuma cewa yau laihi ne a zo a zamna da su, ni ga nawa gani ba abu ne ba wanda ya kamata mu ba ƙarfi. Dama ce babba za a ba Niger kuma a ba dukkan al'ummin Niger da fahimtar matsalolin da muke cikinsu.
Mayakan dai da suka ajiye makamansu tare da mika wuya ga hukumomin na Nijar sun sanar cewa sun yi hakan ne ta sabili da yadda suka ga hukumomin na Nijar na ɗaukar matakan da 'yan ƙasar ta Nijar ke yabawa, sannan kuma suka ce sun ga ana nuna kulawa da yankin da suka fito na Kawar da ke arewacin ƙasar ta Nijar tare da magance wasu matsalolin da suka jima suna kokawa a kansu.
Ma'aikatar kula da arzikin ma'adanai na ƙasa ta sanar da buɗe sabuwar ma'aikatar haƙar zinare wadda take cikin jihar Maradi, wadda take cikin gundumar Madarumba a cikin garin Ɗan Isa. Biyo bayan rihita da aka yi a shekara ta 2021, biyo bayan wani mummunan haɗari da aka samu na rubtawar rijiyoyi wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 71. A hukumance dai gwamnatin ta fitar da sanarwa kuma ta kafa sharuɗa na musamman ta yadda za a ci gaba da haƙar ma'adanai a cikin wannan sabuwar ma'aikatar haƙar ma'adanai na ƙasar. Inda gwamnati ita ce za ta jagoranci aikin, haka zalika ita ce za ta ringa kula da shige da fice a wajen. Baya da haka kuma ita ce za ta shimfiɗa dokoki ta yadda za a ringa haƙar ma'adanan. Ba wai irin yadda aka yi ba a 'yan shekarun da suka gabata inda ake haƙar shi ba bisa ƙa'ida ba, haka zalika yana zamowa sanadiyar mutuwar mutane da dama.
A halin yanzu dai gwamnatin ƙasar ta inganta harkar ma'adanai a ƙasar, musamman ma yadda gwamnatin take samar da kayayyaki wanda za su sauƙaƙa ayyukan haƙar ma'adanan a cikin ƙasar. Kamar haƙar ma'adanai da kayayyakin aiki irin motoci da kuma wasu ma'aikata na musamman, wato kam kayan aiki wanda ma'aikatan za su ringa amfani da su na musamman. Saɓanin yadda ake haƙar su a lokacin da ya gabata ba bisa ƙa'ida ba, inda wani lokacin ma mutane ne suke haƙa na kai da kai ba wai na gwamnati ba. Wato haƙar ma'adanai ta ɓarauniyar hanya. Ba shakka wannan abu ne wanda zai samar da aiki matuƙa, baya da haka kuma zai samar da ƙarin kuɗin shiga ga gwamnatin ƙasar. Tuni dai 'yan Nijar suka fara nuna farin cikinsu domin wannan aikin da aka buɗe. Haka zalika mutanen da suke yankunan sun nuna farin cikinsu da gamsuwa da kuma yadda gwamnatin ta ɗauki sababbin matakai ta yadda za a haƙi ma'adanan ba tare da lalata, wato ba tare da gurɓata muhalli ba, ta yadda za a ringa haƙar su bisa ƙa'ida. Haka zalika kuma za a ɗauki matakai na musamman domin tabbatar da cewa wanda suke yankunan sun zauna cikin farin ciki da cikakkiyar lafiya.